Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. To fa, yanzu yanzu dubun wani matashi ta cika yayin da ya yi niyyar ya ba wa 'yan bindiga bayanan sirri akan a zo a kama wani bawan Allah. Shi dai wannan matashin da a yanzu za mu saka muku rahoton nasa, ya bayyana cewa shi dai direba ne, kuma sannan ba wai harkarsa ba ce kidnapping, a'a, kawai shi ne Thomas ɗin ya ɓata masa rai duba da ikirarin da ya yi a kansa na cewar shi ɓarawo ne. To wannan abin ne ya ɓata masa rai, ya ce dole sai ya ba wa 'yan bindiga bayanan sirri akan Thomas ɗin a zo a kama shi, domin kuwa za a samu fiye da miliyan 500 a gunshi. Shi dai wannan matashin ya bayyana wa hukumar cewa ya faka ne ya tsaya yana gasa doya, Thomas da zuwansa sai ya mai ikirarin da cewa shi ɓarawo ne. To tun daga nan fa wannan matashin ya ɗau alwashin cewar sai ya ba da bayanan sirri a kansa kamar yadda yake bayyanawa ɗin. Ga kuma abin da ya ce ɗin, ku saurara, wanda a yanzu za mu saka muku shi. Tabbas abubuwan da ke faruwa a arewa shine da ake wa mutane sai ka rasa
Me sunanka? Tela Lazo. Kai wani yare ne? Mada ne. Kana zama a ina ne?
Idan aka ce ta yadda aka Kai kanka abin sai ya baka
A Gunduma. Yawa. Ka kira wani ya a zo a yi mishi kidnapping?
Shige da ficen mutum ba.
Ka kira? Me sunan wannan mutumin ne?
To yanzu ga yadda wannan matashin ya bayyana yadda zai kama ta yadda ya Thomas saboda
Ya Musa. Sunan shi kenan? Amma wane suna ne aka fi sanin shi da shi?
masu nauyi a gunsa.
Ok, Ya Musa.
Masa na cewa Kuma ba haka bane.
Ok, yana zama a ina ne shi?
Ban san inda yake zama, ina zama
Nasa, ku saurara.
A Gunduma. Gidan da ka kai A jiya kidnapping nashi.
Wanda ka ce a ɗauke Me sunan shi?
Ok.
Ehe.
Sunansa Thomas.
Thomas. So Thomas ya yi maka mene? Wani laifi ne tsakaninka da Thomas da ka kira barayi a zuwa kidnapping nashi?
Eh, domin haushin da na ji, ina aiki ne, misali ƙarfe 2 na dare ina duty. Na jin yunwa, na haka doya na gasa. Sai shi bai yarda ba. Sai ya kira ni wani barawo. To a inda muke tun muna yara aka ce idan ka ji yunwa ne zaka iya ka ga abu a gona mutum ka hura wuta ka gasa ka ci. A gurin ma a security room haka, security gate. Haka.
Eh, ba damuwa ba, eh.
Okay. Na hura wuta ma haka har gari ya waye, an zo an ga wuta, staff ma sun ga wuta. Yes, amma still Wani barawo shi bai yarda da abin da na yi ba.
Ya kira ka. Haka.
Na ce miki ya haƙuri, yaki.
To da abun da dai ya baka haushi ka ce a nema maka masu kidnapping su zo su ɗauke shi ko?
Haka ne.
Ka ce idan aka yi kidnapping nashi za a samu nawa?
Ni na ce za a samu 500,000 mafi.
A'a, kai tunani abin da ka faɗa mana.
Miliyan kashe ko ɗari?
Yes, miliyan.
Ka ce miliyan 100.
5 ko fiye ma za a samu.
Ok, za a samu. Ok, yanzu gidan shi yana daidai na ne?
Eh, yana ta gefen ƙasa, suna angwadin ba.
Gidan da ka je ka nuna mana dai kenan? Ok, gidan shi kenan.
Eh, gidan shi kenan.
Ok, to ba damuwa ba. Shi wancan wani yare ne shi?
Shi wane?
Shi wancan wanda za a je kidnapping nashi ne.
Mada ne.
Shi ma Mada ne. To.
Ya kake da shi?
Dan uwanka wannan, ka ɗauki wannan mun gani. Me wannan? Ɗauke shi mu gani.
Me wannan?
Wannan takardar nan.
Okay.
Eh, me wannan?
Me wannan?
Eh, numban sa ne.
Numban ka rubuta ka ba mu kenan ko?
Ana ka ba yankin nafa.
Ka ba yankin nafa din wanda sun zo su ɗauke shi.
Eh.
Haka wannan shine numban shi. Kira numban ne mu ji da ka kira numban mu gani.
091 38 99 41 30.
Ok, numban din kenan. Ok, to.
Na wannan kenan, waye sunan shi?
Na shi Thomas din kenan.
Thomas kenan.
Ok.
Kadi mun ɗauka shi kenan, kawai za mu yi waya da shi. Za mu
Za mu kira shi da kenan, sai a zo a kawo mana kuɗi kenan.
Haka ne.
To, sannu baba. Me sunanka?
Suna Tela Lazarus.
Tela Lazarus. Kai wani yare ne?
Ni Mada ne.
Mada ne. Kana zama a ina ne?
Ina zama a Gunduma.
A Gunduma.
Eh, a Dariya.
Yawa. Ka kira wani ya a zo a yi mishi kidnapping?
Eh.
Ka kira? Me sunan wannan mutumin ne?
Eh, Ya Musa.
Ya Musa. Sunan shi kenan?
Eh.
Amma wani suna ne aka fi sanin shi da shi?
To, ban san shi da wani suna ba.
Ok, Ya Musa. Ok, yana zama a ina ne shi?
Ban san inda yake zama, amma ina zama a Gunduma ne.
A gunduma.
A'a.
Gidan da ka kai a je a yi kidnapping nashi.
Wanda ka ce a ɗauke ɓoye shi, Me sunan shi?
Ok. Sunansa Thomas.
Thomas. So Thomas ya yi maka mene? Wani laifi ne tsakaninka da Thomas da ka kira barayi a zuwa kidnapping nashi?
Eh, domin haushin da na ji, ina aiki ne, misali ƙarfe 2 na dare ina duty. Na ji yunwa, na haka doya na gasa. Sai shi bai yarda ba. Sai ya kira ni wani barawo. To, a inda muke tun muna yara aka ce idan ka ji yunwa ne za ka iya ka ga abu a gona mutum ka hura wuta ka gasa ka ci. A gurin ma a security room haka, security gate. Haka.
Eh, ba damuwa ba, eh.
Okay. Na hura wuta ma haka har gari ya waye, an zo an ga wuta, staff ma sun ga wuta. Yes, amma still Wani barawo shi bai yarda da abin da na yi ba.
Ya kira ka.
Sai na ce mishi ya haƙuri, yaki.
To, da abun da dai ya baka haushi ka ce a nema maka masu kidnapping su zo su ɗauke shi ko?
Haka ne.
Ka ce idan aka yi kidnapping nashi za a samu nawa?
Ni na ce za a samu 500,000 mafi.
A'a, kai tunani abin da ka faɗa mana.
Miliyan kashe ko ɗari?
Yes, miliyan.
Ka ce miliyan 100.
5 ko fiye ma za a samu.
Ok, za a samu. Ok, yanzu gidan shi yana daidai ina ne?
Eh, yana ta gefen kasa suna angwadin ba.
Gidan da ka je ka nuna mana da kenan?
Eh.
Ok, gidan shi kenan.
Eh, gidan shi kenan.
Ok, to ba damuwa ba. Shi wancan wani yare ne shi?
Shi wane?
Shi wancan wanda za a je kidnapping nashi ne.
Mada ne.
Shi ma Mada ne. To.
Ya kake da shi?
Dan uwanka wannan, ka ɗauki wannan mu gani. Me wannan? Ɗauke shi mu gani.
Me wannan?
Wannan takardar nan.
Okay.
Eh, me wannan?
Me wannan?
Numban sa ne.
Numban ka rubuta ka ba mu kenan ko?
Ana ka ba yan kidnappers.
Ka ba yan kidnapper din wanda sun zo su ɗauke shi.
Eh.
Haka, wannan shine numban shi. Kira numban ne mu ji da ka kira numban mu gani.
091 38 99 41 30.
Ok, numban din kenan. Ok, to.
Na wannan kenan, waye sunan shi?
Na shi Thomas din kenan.
Thomas kenan.
Ok.
Kadi mun ɗauka shi kenan, kawai za mu yi waya da shi. Za mu
Za mu kira shi direct kenan, sai a zo a kawo mana kuɗi kenan.
Haka ne.
To.
To, Allah ya kyauta za mu ce. To, kun dai ji bayanin nasa game da abubuwan da ke faruwa na bayanan sirrin da ya bayar, wanda idan da kuka saurara kun gani har da lambar wayar Thomas ya bayar, yana shirin bawa 'yan bindigar duba da a zo a kama shi. Shi me za ku ce akan haka? Da wannan muke addu'ar Allah ka tsare mu, ka tsare bayan bayan mu, sannan ka shirye zuri'ar mu, kuma ka kawo mana ƙarshen wannan ta'annatin da ake a arewa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa idan har wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.